Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ƙungiyar Amnesty International ta yi gargaɗi kan yadda matsalar ɗaukar doka a hannu ke ƙara yawaita a Najeriya. Saudiya ta tara sama da dala biliyan 1 domin tallafawa yankin Sahel wajen gudanar da ayyukan jinƙai. Hakanan za ku ji cewar ministan tsaron Isra'ila ya nemi ƙasar ta yi sassauci wajen ganin an sako mutanenta da aka yi garkuwa da su a Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi gargaɗi game da yadda matsalar ɗaukar doka a hannu ke ci gaba da zama ruwan dare a Najeriya. Rahoton da ƙungiyar ta fitar a wannan Litinin ɗin ya yi dubi ne game da yadda ake samun asarar rayukan mutane masu tarin yawa, musamman a cikin shekaru 11 da suka gabata a sassan ƙasar. Isa Sunusi shine daraktan Amnesty International a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya mana.
To, shi wannan rahoto ya duba shekaru 10 ne da suka gabata, inda ake samun karuwar mutane suna ɗaukar doka a hannunsu a faɗin Najeriya, ba da kudu da arewa da gabas da yamma. Mutane suna ɗaukar doka a hannunsu su kashe mutane ko bisa zargin aikata sabo ko bisa zargin aikata sata ko yankan aljihu ko maita. To, muna ganin cewa irin wannan kashe-kashe ba su kamata ba, kuma suna nema su wuce gona da iri. Mutane su ɗau doka a hannunsu su kashe wani bisa zargi, yawanci ma zargi ne ake yi ba tare da an yi bincike an tabbatar ba, kawai sai a kashe mutum, a ƙona gawarsa a kan titi ko a kasuwa ko a tashar mota. To, waɗannan abubuwan shine abin da rahoton ya bincike a kai, kuma ya ɗora laifin ƙaruwar wannan abun akan mutane kansu da kuma jami'an tsaro saboda gazawarsu a koda yaushe wajen hana irin aukuwar irin wannan lamarin.
Isa Sunusi, daraktan Amnesty a Najeriya kenan. Gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan jami'o'i a Najeriya, wadda suka hada da ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i ta NASU da ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta Najeriya SSANU, sun sanar da tsunduma yajin aikin sai baba ta gani sakamakon rashin biyan su albashin watanni 4. A cikin wata sanarwa da ta aikewa dukkanin shugabannin ƙungiyar, wacce ta samu sa hannun sakataren nasu Peter Adeyemi da shugabar SSANU Muhammad Ibrahim, ta ce sun fara yajin aikin ne daga cikin daren jiya Lahadi. A yau Litinin ne ɗalibai a Jamhuriyar Nijar ke komawa makarantu bayan dogon hutun da suka yi na watanni 3. Tun da farko dai an ɗage komawa makarantun ne da akalla makonni 4 sabida ambaliyar ruwa da ta shafi makarantu da dama. Sai dai ana ganin wannan karan babu hada-hada sosai kamar yadda aka saba a baya wajen siyan kayayyakin karatu sabida matsin tattalin arziki da jama'ar ƙasar ke fama da shi. Umar Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Rana dai ba ta ƙarya, in ji masu iya magana, bayan ƙarin lokacin koma makaranta da aka yi, kuma komai ya kankama a jihar Damagaram, a cewar Kanal Isufu Labo, gwamnan jihar Zinder, inda ɗaruruwan azuzuwa suka zube.
Za mu taya mu ga wannan class da ake samu magani, mu tabbatar da wannan ayyuka da aka ba mu odayi ana yin su. Idan kuma akwai wata matsala wadda ba mu gani ba, to ku zo ku shawarce mu, a tara jama'a tantamna busanta.
Bayan shirin ya kankama daga hukuma da kuma malamai, a ɓangaren iyayen ɗalibai abin yana da lami saboda rashin kuɗin sayan ma yara kayayyaki, a cewar wasu uwayen.
To duka dai abin yara suke aiki da shi shine muka zo mu dan nema kwa abin da Allah ya sa muka yi ƙarfi mu saya kwa.
Kokartawa ne ake yi a samu a cike livrori kai na da sakokin yara. Kun san al'amuran yadda yake yanzu, sai dai amma Allah godiya.
Alhamdulillah, daidai gwalgwado ka samu. Na sai kaye, na sai ardoise, na sai bic.
Sai dai lokacin da ake ganin komai ya kankama, a yanzu haka akwai makarantu da yawa da ke cikin ruwa, kamar yadda wannan malamin da ya bukaci a saka sunansa da ke unguwar Tafkin Kanya ya shaida.
Tunda yanzu duk cikin école ɗin ruwa ne ga sun a ciki. Ya kamata a ce mahukumta su zo su kawo tallahi a huda ruwan. In ba haka ba, yaran nan ba za su yi l'école ba. Bai yiwa a ɗauki yara duk na école a maida su wani anguwa. Kuma ga mushuna su ma bai yiwa a ce saboda wannan problem ɗin ruwa su ma an hudda su.
Za a koma karatun ne a daidai lokacin da gwamnatin da ƙungiyoyin malamai ke yi wa juna kallon hadarin kaji. Umar Sani, Lagos.
Rundunar sojojin Mali ta ce ta kashe 'yan ta'adda 40 tare da lalata ɗaya daga cikin cibiyoyi biyu da suke gudanar da ayyukansu a ƙasar. Sojojin sun ce a wani samame da suka gudanar a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, Sun kashe kimanin 'yan ta'adda 30, sannan suka kwato makamai da babura 24 daga wajensu. Hakanan a wani samaman da suka kuma kaiwa a ranar Juma'ar da ta gabata, sun kashe 'yan ta'adda 10 tare da kwato kayayyakin da suka hada da motar ɗaukan kaya da babura da makamai daga hannun 'yan ta'addan. Akalla mutane takwas ne suka mutu a arewacin Togo a wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai arewacin ƙasar. Majiyoyi daga wasu mazauna ƙauyukan sun shaida cewar 'yan bindigan sun zo ne cikin daren Juma'a wayewar safiyar Asabar, inda suka kutsa wani gida da aka tsugunar da 'yan gudun hijira, suka yi wa mai gidan da sauran mutane bakwai kisan gilla. Wannan shine karo na biyu cikin mako 2 da yankin ke fuskantar harin 'yan bindiga. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasar Saudi Arabia ta jagoranci taron ƙaddamar da gidauniyar tara kuɗaɗe da za a taimakawa 'yan gudun hijira da rikice-rikicen yankin Sahel ya raba da gidajensu. Umar Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Taron, wanda ya gudana a ƙarƙashin gidauniyar Sarki Salman bin Abdulaziz na Saudiya da ƙungiyar ƙasashen musulmi ta duniya OCI da kuma ofishin jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA, ya tara kuɗin da ya kai dala biliyan 1 da miliyan 100 domin gudanar da aikan jin ƙai. Sanarwar ta ce ƙasashe sama da 10 da ke ba da agaji da ƙungiyoyi da kuma hukumomi daban-daban suka ba da gudunmawar domin tallafawa mutane da suka samu kansu cikin halin ƙaƙani kai a wannan yankin na Sahel. Ana sa ran 'yan gudun hijira daga ƙasashen Najeriya, Nijar da Chad da Burkina Faso da kuma Mali su ci gajiyar wannan tallafin da aka yi domin su. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya jinjina wa Saudi Arabia da ƙungiyar OCI wajen jagorancin wannan yunkurin na tallafa a yankin Sahel, wanda matsaloli da dama suka addabe shi irin su yaƙe-yaƙe, fari da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. Rahotanni sun ce bayan kuɗin da ta zuba a gidauniyar, Saudi Arabia ta sake ba da wasu ƙarin kuɗi da suka kai dala miliyan 50 domin taimaka wannan yankin, abin da ya kawo adadin kuɗaɗen da ta zuba na wannan shekarar zuwa dala miliyan 51.
Ƙungiyoyin masu fafutuka a Sudan sun ce dakarun RSF sun kashe akalla mutane 124 a wani ƙauye da ke jihar Al Jazira, wanda ke cikin hari mafi muni da aka kai wannan jiha. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya nemi gwamnatin Isra'ila ta yi sassauci a game da manufofi don ganin an sako mutanenta da aka yi garkuwa da su a Gaza, a yayin da Gallant ɗin ke cewa ba kowane matakin soji ne zai magance komai a wannan yanayi ba. Nasiru Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Kamfanin dillancin labarun ƙasar Turkiyya Anadolu ya ruwaito labarin da ke cewa ministan tsaron ƙasar ya bayyana cewa lokacin da ya dace su cika aikinsu na dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su gida, ya kamata a samu tsagaita wuta. Ministan tsaron ya ci gaba da cewa ya aminta da cewa yaƙin Gaza da ke ci gaba da kasancewa a wannan lokaci cike yake da sarƙaƙiya, saboda a tarihin yaƙin da ke gudana a tsakanin Isra'ilar da Falasɗinawa ba a taɓa irinsa ba, mai cike da ƙalubale. Kalaman na Gallant na zuwa ne a daidai lokacin da masu sasantawar Isra'ila ke shirin komawa tattaunawa ƙasar Qatar don yiwuwar yarjejeniyar musayar waɗanda aka yi garkuwa da su da mayaƙan Hamas. Isra'ila ta yi kiyasin cewa har yanzu akwai fursunoni 101 da ke hannun ƙungiyar Hamas a Gaza, waɗanda ake kyautata zaton ta kashe wasu daga cikinsu sakamakon barin wuta da ta yi a yankin. Sai dai a wani ɓangare kuma, rundunar sojin Isra'ila ta ce mayaƙan Falasɗinawa sun kashe musu sojoji biyar a wata arangama da suka yi a kudancin Lebanon.
A yau ne kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai gana don tattaunawa kan harin da Isra'ila ta kai wa Iran. Switzerland da ke jagorantar kwamitin a yanzu ce ta sanar da hakan, inda ta ce Iran ce ta buƙaci a gudanar da taron, wanda kuma ya samu goyon bayan ƙasashen Algeria da China da kuma Rasha. Ma'aikatar kula da lafiyar Lebanon ta ce kimanin mutane 21 har-haren da Isra'ila ta kai wurare uku a yankin kudancin ƙasar suka mutu. A cewar ta, harin farko da Isra'ilan ta kai ya kashe mutane tara da raunata wasu 38. Mazauna yankin arewacin Najeriya sun kwashe kwanaki 7 ba tare da hasken wutar lantarki ba, abin da ya yi sanadiyar durƙushewar jama'a, musamman masu sana'o'in da suka dogara da wutar. Wannan matsala na barazana ga rayuwa da kuma tattalin arzikin yankin.
Kan haka Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da ɗaya daga cikin dattawan yankin na arewacin Najeriya, Alhaji Sule Ammani Yarin Katsina, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Alhaji Sule Ammani Yarin Katsina, me za ka ce akan wannan matsala ta rashin wutar da ake ciki?
Wato wannan al'amari ba zan iya kwatanta shi da halin da 'yan arewa talakawa wa'anda ke da sana'a yau su yi ta yau su ci da ita suka shiga ciki. Da Allah ya sa Bashir kana kusa da wurin nan da kaga tashin hankali. Yau mai facin keke wanda zai cire roba ya liƙa shi kaɗai ke da sana'a a arewa wadda take ta kwanci hankali gare shi, aƙalla kafin safe zai iya samun ₦200 ko 300 ko 400, tunda kekunan ma ba faci suke ba. Duk wani abu wanda ake aiki da wutan lantarki da shi wanda wutan NEPA za ta iya badawa a yi sana'a ko a biyan buƙatar ruwa da shi ko wani al'amari, ba rantsuwa kuka tambaye ni ba, wallahi yana cikin tashin hankali. Arewa ta koma yanzu sai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, sai subhanallahi walhamdulillah.
To ko kun samu wata sanarwa ko ƙarin bayani dangane da wannan yanayi da aka shiga daga su hukumomin da suke samar da wutar?
Duk labarin da muke ji ba za ka iya tabbatar da shi ba, saboda a Najeriya ta gaji irin wannan abu na kullum al'amari za a hiɗi kaza, za a yi jibi, za a yi kaza, sai a shekare ba a yi shi ba, ko kuma a shekare ana cikin wannan matsala ba a gyara ba. Wannan shine abin da ɗan Najeriya gada.
Wasu na cewa kamar akwai zagon ƙasa, lura da cewa ɓangare ɗaya ne babu wutar, shi yasa ma ba a damu a gyara ba.
Assalamu alaikum, Malam Bashir kake ko?
Eh.
Yanzu kai da hankalinka da iliminka da tsawon shekarunka, wani abu ne zai taɓa wani ɓangare bai taɓa wani ɓangare ba a ce an kwana 7 a ƙasa irin ta Najeriya arewa ba ta da wuta, ka ce matsala ce wadda arewa ta shafa ba ta shafa ko ina ba? Duk mai hankali ba zai ɗauki wannan ba ya sa cikin kai ne ya yarda da wannan magana. Kuma babban abin mamaki, wallahi yau ruwa jarka guda ₦200 take a cikin garin Katsina. Kuma idan ka je ka so kura guda mai ɗaukar jarka 12, sai ka ce 200 biyu so 12. Sannan sai ka samu mai babur ɗin da zai tuko ka biya shi, ka hiɗi mai inda kake, akwai inda zai ce ma 1000 zai kai ma, akwai inda zai jawo ma ce shi zai ja 700. To nawa za ka sai ruwan da za ka yi abinci yau, ka yi gobe, ka yi jibi? Wallahi halin da ake ciki kenan.
Anya kana ganin su hukumomin da suke wakiltar wannan yanki sun san halin da talakawa ke ciki kuwa?
Wannan abu ya ɗaure mu ɗan arewa kai gaba ɗaya. Akwai shugabanni da muke da su a arewa, akwai ƙungiyar dattijai, akwai masu cewa su dattijan ne, akwai gwamnoni da sarakuna, akwai malamai, ba wanda babu a arewa, ba kuma wanda bai iya hiɗi a ji. Amma yau mun ji cik, ba wanda zai iya cewa wani abu, mun rasa wannan al'amari.
To ina mafita kenan dangane da wannan al'amari?
To mafita dai abinda muka sani, talakawa na nan na hiɗi ma Allah, suna ta gaya ma Allah sun yi shiru.